براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم، فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم، ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله Babban malaminmu kuma working committee, Sa'ad Abdulbasir Unguwa Mai Kawo, babban wakilin hakimi da muke tare da shi nan, Allah ya ba hakimi lafiya, manyan jami'ai na wannan ƙungiya su Malam Badamasi, ɓangaren security, DPO, sauran 'yan uwa jami'an tsaro, iyayenmu malamai da tijawa, baki da 'yan gida, wakilai na local government, baki da 'yan gida, muna muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ne muna tsammanin 18 ga watan Safar ko 17 ko? Hijira shekara 1437. Ya yi daidai da 28 ga watan 29 ne? 29 ga watan Nuwamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam, shekara 2015. 'Yan uwa musulmi da muka taru a wannan gari mai tarihi, sunan garin Ɗan Musa, kuma Ɗan Musa Local Government, Katsina State, Nigeria. Sauran 'yan uwa baƙi da muka hallara a nan, babban dalilin wannan haɗuwa, ɗan uwanmu kuma abokinmu na gwagwarmayar musulunci, Malam Mudassir Muhammadu Awwal Mai Yadi, mai ne? Oh, mai iyali ne? Oh, ga iyali kuma ga wata amarya. A dalilin wannan aure mai albarka, shi ya haɗa waɗannan fuskoki masu tsada a cikin wannan lokaci wanda yake shi ma lokaci mai tsada. Don na yi mamakin ganin waɗannan bayin Allah, to, da amaryarsa da aka ɗaura ma aure, Malama Aisha, Malama Aisha Suleiman, muna muku addu'a Allah ya muku albarka. Allah kuma ya yi wa aurenku albarka. Allah ya haɗa ku, ya ba ku zuri'a tayyiba, ya kuma tara ku ga dukkanin alkhairi. Kamar yadda la'alla labari ya kawo gare ku, gaskiya ni ma rakiya na yau. Na ɗan jima ni ban ji ta Dakdakate ba, ni ma ni ce ya kamata in saurari ta Dakdakatin nan. Abin da ya sa take min daɗi saboda Dakdakatin nan yana darkake bid'a, yana kuma ɗaukaka sunna. Allah ya masa jagora. A Bahaushe wata ran yakan ce zamanin abu a yi shi. Kafin mu ci gaba da darasi, muna sauraron kafafen watsa labarai ga abin da ya shafi wannan local government. Muna yi muku addu'a. Allah cikin rahamar shi da ikonsa ya kawo zaman lafiya. Allah ya gwada muku ƙarshen wannan jarabawa. Muna ji a rediyo, muna sane da cewa yankin nan naku yana muwa da damuwa sosai. To Allah ya kawo sauƙi. Waɗanda suka yi hasara kuma a cikin na rayuwa da dabbobi, matattun su Allah ya gafarta musu. Waɗanda ke asibiti Allah ya ba su lafiya. Asaran dukiya kuma Allah ya mai da alkhairi. Muna roƙon Allah ya tausaya muku, ya tausaya mana, ya tausaya ma ƙasarmu Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya sa wannan rigingima ya zama na tarihi wata rana. A 'yan uwa musulmi, wato magabatanmu suna birge mu sosai. Wani lokaci sanda muke cewa wayyo Allah da Damuwanmu su ko magabata lokacin suke murna, suna jin daɗi da irin abun da ya yi Allah ya yi. Shi ne abun da ya shafi wannan yanayi na waiza, yanayi na sanyin nan da muke muwa da shi. Magabatanmu suna ce suna alfahari da wanga zamani na ɗari in ya shigo. Suna cewa yana da riba guda biyu. Riba ta farko, ga duk wanda Allah ya hore ma azumi, to Allah ya ba shi damar da zai yi azumi kuma ba da wahala ba. Don haka magabatanmu suna alfahari da wannan lokaci saboda sauƙin yin azumi. Ko mutum bai yi sahur ba, yana iya azumi. Kuma za ka ga cewa ma in baka ma yi azumi ba yanzu, ba mamaki sanyi ya yi yawa ma baka fito ka karya ba, har ko da kaka ama a ce ai dai ta yi an kiran azahar. Saboda haka ya sa magabata suna alfahari da zuwan wannan lokaci saboda samun damar su yi azumi, wadda a bazara suna shan wahala saboda zafi. Abu na biyu, suna alfahari da shigowar wannan lokaci, sun ce saboda lokaci ne na nafilar dare. Za ka samu dama ka yi bacci isasshe, sai ka yi bacci ya ishe ka, in ka dibi agogo sai a ce a yanzu 2:15. Kaga wannan zai baka dama ka raye dare, ga baccinka ya ishe ka, sannan kuma ga awa 2, awa 3 da za ka yi istighfari, ka yi nafilfili, ka yi ibada. Saboda haka suna alfahari da wannan. Saboda haka mu ma wajibinmu ne mu yi koyi da su, mu zama masu ɗabi'antuwa da ɗabi'ansu. Wani abu na uku da ya kamata jama'a su lura shine idan Allah ya canza yanayi irin wannan, to lokutan sallah su ma sai a canza. Allah ya yi magana cikin Qur'ani yana cewa tulijin laila fil nahari wa tulijin nahar.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Saboda haka kowane masallaci wajibi ne 'yan kwamitin masallacin nan da limamin su da ladanin su su zauna su canza lokacin sallah na sati 3 da ya wuce a baya. Sati 3 da ya wuce a baya ba mu shiga cikin yanayin sanyi ba, don haka lokacin bai canza ba, amma yanzu lokaci ya canza. Dama hikiman wannan tsari da Allah yake yi domin kuma ku juya daga lokacin da kuka saba yin sallah don ku yi macin da shigar lokaci yadda ya kamata. Abu na uku, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa kar ku zagi zamani, domin Allah shine zamani. Da yawa yanzu za ka fito ka ji ana sai ka ji ya ce kaza uba wanga ɗan kaza kaza sanyi. Kar ku zage shi, kar ku zagi wannan sanyi, illa dai in ka ji sanyi ya yi yawa ka koma ka samu ɗan ɗimi-ɗimi, ka gode ma Allah da wannan, domin sanyin nan juyawa ce ta Allah. Allah ya yi magana cikin Ƙur'ani ke cewa shine mudabbirul umur, yana cewa
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce yudabbirul amra, Allah shi yake jujjuya al'amura. Wani lokaci ku ji kuna jin zafi, wani lokaci kuma ku ji kuna jin sanyi, wani lokaci ma sai a tsaya baina zalik, wani lokaci a turo muku iska mai tsanani ya dinga karkaɗa gidaddajin ku kamar za a yi kiyama, wani lokaci ku ji kuma an riƙe iska wuri ya yi ɗin ya yi gum. To duka waɗannan Allah shi yake jujjuyawa. Abinda ake buƙata kowane lokaci ko zamani ya juya, wace riba ka ci ta imaninka da Allah, wace riba ka ci ta musulunci, ta ibada, ta azkar dalilin wannan zamani kafin ya wuce. Kada mutum ya wayi gari kawai Allah yana jujjuya al'amari amma ba wata aya, ba wani wa'azi, babu wani abu da kan lura da shi wanda za ka iya ƙaruwa da imaninka da kuma littafin ka ya ɗan ƙara ƙaruwa a cika shi da wasu abubuwa a abin nan na alkhairi. Saboda haka Allah ya ce yufassilu menene ayat, Allah yana rarrabe muku ayoyi daki-daki kowace irin matsala la'allakum Bi liqa'i rabbikum tuqinun, domin ku ƙara ingancin imanin ku, ku ƙara yaƙini akan haɗuwarku da Allah. Wannan sanyi da kuka ga ana kaɗawa, akwai wani nau'in tattalin arziki wanda kuke amfani da shi, ba a samu ne in ba wanga sanyi aka kawo ba. Don haka ba an kawo sanyin nan don a kuntata muku ba. Na farko akwai roba, akwai koko, akwai jirai, akwai wani tsiro na nan wanda yake an yi ittifaki da wannan tsiro shi yake samar da wasu sinadarai wanda ƙasa take riƙe albarkar da in an yi mata ruwa a kanta za ku iya shuka ku amfana. Ba a samu wannan tsiro in ba an yi muku irin wannan dari ba. Don haka wannan sanyi da kuka ga ana ɗimama ku da shi, ana sanyaya gaban ku da shi, ba ana yi ba ne don a kuntata muku kawai, ana yi ne domin a samar da tattalin arzikin. Bayan wannan kuma tattalin arziki, akwai wani abu ana so a karantar da ku cewa ranar alkiyama akwai wani tauki mai bala'in sanyi wanda in mutum bai bauta ma Allah ba, to wannan sanyi gwaji ne gare shi. Domin ya inganta magabata sun rubuta cewa wuta ta kai ƙara wurin Allah subhanahu wa ta'ala, tana kukan cewa sashen jikinta wa sashe yana ƙunanta, zafi ya yi yawa. Allah ya umarce ta da ta dinga yin numfashi guda biyu. Numfashi na ɗaya shine lokacin da muke samun irin wannan bazara, sai ka dinga tana ɗan rage guminta, kuma mu kuma muna ɗaukar zafi a cikin duniya. Da lokaci na biyu shine lokacin abin nan a yanayin sanyi kamar yadda muke muwa da shi a halin yanzu. Ba wani abu daga cikin wanda Allah ya tsara face a karantar da kai wani abu na addini. Ya shafi zafi, ya shafi sanyi, kada wannan ya tauye ka ga daga kalmar Allah. Kada ka yadda ya zamana ladan yana hayya alal sala, kai kuma kana sa bargo saboda sanyi kana ƙara tattakewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ɗayan ku ya ji ladan yana hayya ala sala, ladan yana hayya ala fala, sannan ya ɗora tattakewa a bargo saboda sanyi. Annabi ya ce da ka yi kwance sallallahu alaihi wasallam, da za ka iya yin kwance wani ya dinga narka dalma, dalma tana tafasa tana tafasa, da ka take cikin bargo saboda sanyi ana sallan masallaci ba da kai ba, ƙara ka sa a dinga darkaka maka tafasassan dalma a cikin kunninka tana ɗiga kana wayo, ana ɗiga kana wayo. Wallahi ya fi maka alkhairi da ladan yana can cikin sanyi yana hayya ala sala ana kiran mummunai, kai ko kana ƙara tattakewa a cikin mayafi. Ya jama'a, mu bayin Allah ne, mu gode ma da an kai ta mu yi ibada, ba kuri zamuwa Allah ba, mu ma gode yadda an ka yadda ma mu yi ibada, to mu gode. Ba wai kuri za ka yi ba, to ai yanzu sanyi na, ai ina yi in babu sanyi yanzu tunda akwai sanyi ya kamata yanzu mu dan sauwaƙa ma kanmu. A'a, ibada ta Allah a fito a yi. Masu kururu ta kacewa akwai sanyi ko akwai zafi, ya tabbata a cikin Alkur'ani sura na 9 suratul Tauba, wa'insu sun tsoratar da wasu bayan Allah akan tsananin zafi na gazwatu Tabuk. Me Allah yake cewa a cikin wannan aya?
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Na. Na. Na faɗa in minti 30 ya sai an Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masu zaman su gida in za ana wa'azi, masu zaman su inda matansu bayan za a fita a ta jihadi daga kalmar Allah, har suna alfahari in waɗanda suka ta wa'azi sun yi accident sai ce ka gani wallahi kaɗan in ɗauko kayana ne kwasa, kana dariya bayan kai ne abin dariya yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna farin ciki sun zaman su gida ga sunan manzon Allah ta fita.
Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, amma su suna kuri, ai an ce an sha wahala, ai akwai zahi, ai an tada ban sun mutu ma, an yi haɗari mutum bakwai sun mutu. Kana kurin da kai gara da kai zaman ka. Allah ya ce masu irin wannan farin ciki da alfahari, kun yi aikin banza, ko kuka yi abin kunya. Har ma suna ce ma 'yan uwansu la tanfiru fil har, kada ku fita a cikin tsananin zafi. Kamar yadda wani zai ce maka, kai wallahi wani akwai sanyi, wa'azi halan kai ɗaya da don Allah ya zaman ka, sanyi ya yawa, kai taho. Na yi farin ciki da na ga ƙananan yara. Yaro ana ganin sanyi, amma yaro na ƙara yin gaba-gaba. Wannan ya nuna sunna Najeriya in Allah ya da ta riga ta tsaya da gindinta illa masha Allah. Inda ba mu ganin irin waɗannan ƙananan yara, wallahi akwai matsala. Yanzu nake gaya Malam Abdul Basir Ungo mai kawo, na ce ina sauka kan kwaltan nan na ga wasu yara, na ga wani yaro dan agaji da saha a hannunsa, ya take kugunsa, yana ya ba mu hannu ya sallama, sai ni ga yayi wani tsayi haka, ni ce kai. Wallahi wani abu ya ban mamaki. Shekara 26 a yau, wani malami yana Kaduna, yanzu ba yi tare da ƙungiya, ɗan gungu, ya ce ko mutum ya bar wannan ƙungiya, ce Allah zai tado da wasu zaratan matasa waɗanda za su zo su karɓi takobin wannan aiki su ci gaba. Sai ko ɗaya ga ta tabbata, ku ce Allahu Akbar. Saboda haka jama'a, ita wuta tana da sassa. Akwai wani ɓangare zafi ke da tsanani, akwai wani ɓangare sanyi ne a akwai. Amma malamai sun ce waɗanda ke cikin wutan mai zafi suna roƙon ahuwa Allah da rangwaminsa ya sauƙaƙa ya kai su cikin ruwan wanka masu sanyi. Bayan an ɗauko su an sa su cikin tauki mai sanyi a cikin ɓangaren wuta yake. Kamar da Abdullahi bin Abbas ya faɗa, Imamu Shaukani ya zo da wannan hikaya. Sai sun shiga cikin ruwan sanyin nan minti ɗaya, sai su ce ya Allah, wuta ta fi sauƙi bisa ga wannan ruwan sanyi. Ya Allah, ka dawo da wutan wancan ya fi bisa ga wannan. Wannan an san dare ma gaba ɗaya. Saboda haka wannan ya nuna ba mu da wata mafita ya ku bayan Allah banda bautan Allah. Ba mu da wallahi mafita sai wurin Allah. Kuma sannan ina gaya muku, da duniyan nan dalilai sun nuna ya kamata kila a miƙe kafa. Yanzu dalilai sun tabbatar da ko gona zakana, ku ne shaida ne kun gani da ido. Ha? Ko gona yanzu zakana da ɗan maraƙinka, ko ɗanka zai na da ɗan maraƙi ne, ko iyalinka, to sai dai ku roƙi juna gafara. In ya dawo wani kaga to barka. Akwai tabban zai dawo? Babu tabban. Direbobi da suke lodi za su kama hanya sai wani gari. Da gaban ku ga sai a ce ai ya shiga mota, a kai nan da azar yana dawowa. Yanzu kawai sai aka an dawo muku da ganye lillike da mota, an yi me? An wuce. Saboda haka akwai tabbas za su dawo? Yanzu kuma ba mamaki kuna zaune a unguwanku, kaga da kana tunanin Boko Haram, to yanzu ba Boko Haram ɗaya an bala'i ba. Hoi mai nagge ma yanzu sai abin da Allah ya yi. Saboda haka al'amura na ƙasar nan tamu ba su da magani in ba addini ba. Magani mutum ya bar shirka, ya bar bid'a, ya riƙa sunna, ya bar fasadi, ya gyara da Allah. Yanzu yanzu in tattaho, alhamdulillah, mutum ya mutu musulmi shine abun da muke fata mu gani. Don haka wallahi inda ka ɗauka ana tsawon rai yanzu dai Najeriya dukkan mu gaba ɗaya wallahi babu wanda aka tabbata su baya, babu wallahi. Saboda haka mutum ya riƙe addini. Kai ma'aikacin gwamnati ne, wallahi kakka yi wasa da addininka. Kai ɗan kasuwa ne, kakka yi wasa da biɗan yadda Allah. A'a, kai malami ne, kai wani ɗalibi ne, namiji ne ko mace, wannan sanyi wallahi kai ya hana ka. Har illa dan na iya zuwa cikin sanyin nan ya zo ya yi tsaye ya ce hayya ala sala, ya gaya mana abin da Annabi ya ce a gaya mana, Allah ya ce a gaya mana, wai ku zo, ku zo ku yi sallah. Wallahi ladan in kana iya zuwa ka taho ka yi kira, sanyi bai kashe ka ba, wallahi mu ma bai kashe mu zuwa zama.
Saboda haka ya jama'a, bai kamata mu nuna ma Allah ya ɗora mana nauyin ibada ta yi mana nauyi ba. Wallahi bai kamata ba. Ibadan nan godiya ce ga Allah. Kuma an tsara mana ibada ta fuska mai sauƙi, ba a tsananta a kanmu ba, ba a tsananta mana ba. Saboda haka ya ku manyan jami'an tsaro, ya ku sojojin Najeriya musulmai, ya ku 'yan sanda musulmai, ya ku SSS musulmai, ku ɗunguma ku kama addinin ku da gaskiya, ku kama musuluncin nan. Wannan aiki da kuka yi zama ribati yake. Uniform, na yi magana shekara 7 a wani kaset, na ce duk ɗan sanda kada ya ɗauka saboda salary, duk wani police, duk wani abun ga kan mutum ya ɗauka ko soja saboda salary. Yanzu abin ya koma saboda yanzu mun gani ƙasa. Da Sheikh Gumi, kai Allah ya ji kanka malam. Malam bai shajja a musulmi mu suka shiga aikin soja da 'yan sanda da SSS, suka shiga aikin gwamnati. Wanga guguwa, wanga karni 21 centuries, inna lillahi wa inna ilaihi. Saboda haka ya jama'a, ku shiga aikin gwamnati da manufa. Allah ya yi magana aya ta farko suratu Alaq. Me yake cewa ne a wannan sura?
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Dukkan malamai sun ce wannan kalma ta iqra, Allah bai ce waye ka ce ga abin da za ka yi karatu ba. Allah bai ce wannan kalma iqra ana nufin ta karanta tajawidi. Iqra hasatan kai ka karanta qira'atul Qur'an. Iqra ta karanta fiqh kawai. Iqra ta karanta la iqra ta ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, ka karanta fiqh, ka karanta nahwu, ka karanta balaga, ka karanta tarihi, ka karanta al'amuran ibada, ka karanta mathematics, ka karanta physics, ka karanta chemistry, ka karanta abin ƙwarai, ka karanta iya shege. Ka karanta. Dalili, saboda wani mutum sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina zaune makaranta Annabi ana ɗaukar ilimi. Ko wata sai ya yi fatawa ga Annabi akan wani abu na alkhairi yake tambaya. Ya ce amma ni wallahi zan tambayi Annabi sharri kawai nake tambaya. Ban tambaya ta komi sai sharri. Sahabin Annabi ne, Annabi bai yi mai faɗa ba. To radiyallahu an, misa kake tambaya Annabi sharri ba ka tambaya ta alkhairi? Ya ce don tsoron in za a kulle sheri na san wanda nike ba ki kai na san wanda zai kulle. Ku bari in ba ku misali. Yanzu dokar ƙasarmu na Najeriya ya hana riƙa bindiga. But muna da police abokanmu musulmai. Police akwai wanda an ba shi dama ya tafi gida breakfast da bindiga. Kanin babanka ne ko wanka ne, shiga cikin gida sai ya koya ma wa da aka yi. Oh, to yi zamanka. Ya koya ma. Kwanan baya da aka kawo muku hari ba ku gani ba, wani biyu ya riko. Saboda haka zamani ne na karatun addini, zamani ne na karatun kowane irin karatu. Wannan dasisa ta Turawa na a sa muna mu zan muna kyamar karatun boko. In mun ka karanci boko, kashe mu ba sauƙi gare ba. Saboda muna da ilimin technology, muna da mun saboda muke sarrafa al'amura. Don haka ya jama'a, yanzu zamanin guguwar ilimi ce, duniya ta buɗe akan ilimi, ko ina za ka je sai da ilimi. Kai yanzu ba haya in ba ka da ilimi ba haya, ba a iya yin ba haya wani gari in babu ilimi. Mun kwana wani ɗaki ne da Sheikh Kabiru Gombe a Masar. Ko da na hito tole ya gane ni sanyi sanyi, ya ce mi ni ce shi malam, ko mutum na shiga aljanna ya yi kwana 3 wurin ga. To har da cikin magewayi ka zauna ka gama ba haya, zaman ka ɗaya ka kai wata danja ta yi ma tsarki tashi ɗaya za ka yi. Sannan ɗan ruwan da a jikinka ba ka sa tawul, ba ka sa tawul ka goge jiki, akwai wahala. Akwai ɗan gehe ɗaya da za ka zo ka yi tsaye, sai ka danna wani sai ka tafi. To yau mun zauna muna da aƙidan ahli sunna, ba mu da ilimin zamani.
Ina za mu yi mu samu ɗaukaka ilimin na addini? Aikin hajji in za kana bel, sai an gwada maka bel, sai an maka turanci, a gwaji wanda za ka ɗaure jikinka, a gwaji in abu kaza ya faru, exhibit. Yanzu haka akwai wani wuri da ake ce ma exhibit, ta ga haɗari a jirgin sama, Allah ya kiyaye. Ba mai zama wurin na wallahi sai an gane ka karanci boko. Haɗarin su ka taho kana da geme ka da tsagaggen wando, sai a turo maka yarinya da excuse sir, sai ta ɗan ji abin da ka ce ko to sai a lallashe ka, don Allah ka ƙara gaba. Don kan lalurar exhibit ta tashi baka san ya za a yi ba. Amma da ta zo excuse sir, sai ta ji wani lafazi. Ta hello, okay. Kun ga mu nan mun shiga jirage za mu shiga duniya, takewa muka yawa. In bature ya zo ya ce yes, mu ce yes. Saboda haka bai ya za mu zauna da addini amma ba mu karanta zamani ba, ya za mu rayu? Ya za mu rayu? Ya za mu yi wannan addini? Microphone ɗin nan duka ga sunan media duk sun caccanza yanzu, technology ne. Manara TV technology ne, Sunna TV technology ne, Wisal technology ne. Wannan ga su rijalul menene? Sautu Suna, rijalul abin nan, Sautul Hikima da rijalul Sunna, duk technology ne. Babu ilimi ya za ka yi? Saboda haka ba mu yahe ma 'ya'yan ƙungiyarmu mutum ya zauna babu ilimi. In kai ta buwaye ka, to ɗiyanka. Kar ka yi tunanin bar ma ɗiyanka dukiya, bar musu ilimi. Yaro ya yi karatu. America wallahi a abin media aka faɗa. America ne ko Ingila ko Germany, Amurba ya shigo yana son ya yi attacking matsohuwa. Yaro ɗan ƙarami nazare yake, nazare yaro ya gane mutumin nan zai cuta ma innarsa. Bindigar roba ɗaya ya ɗauko. Babu bindigar wuri amma akwai bindigar roba. Ita ɗaya ya ɗauko sai ma kaf ya tsaya. Ba ta da wani amfani. Sai ɓarawo ya yi saranda. Sai ta awo. Sai ɓarawo ya yi ta. Sai ta we run now. Ya yi escaping me. Tsohuwa da bindigar roba. Saboda haka ana buƙatar ilimi. Ku tashi tsaye ku yi karatu. Ko mata yanzu za ka aura, yi ƙoƙari ko da handset tana iya bugawa. To ba ta iya handset ba, to ba gare za ka zauna. Ba ka son daga can ka ɗan faɗa mata sako. Ba ka son a yi test. To ba ta ko saboda za a yi ba, sai abin ya zama abin nan damun horar ba ƙauya. Ka san wanda ba ƙauya ka damun hura. Ba ƙauya ta dama hura, abin ga ƙwarya ta cika makil. Ta ɗauko tana son ta zuba, ta ɗebo ta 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 ga kohi can a jiwa. Ta ɗebo ta ɓata nan, ta lashe sauran abin ta goga ma. Ya zama kamar naɗin tabarma ba ƙauya. Kai kana ganin sabuwar tabarma ta aza maka zaman harin ta lalace tabarma. Da ta taho na isa ga tana, da kaga tana haka, ba ka yi aure ba wannan. Tabarma, naɗin tabarma ba ƙauya. Abin nan, banna ɗaita. Ta ɗauko daga nan, ta jicce haccan, ta naɗe dauɗa da dauɗa su bugi juna. Amma ta fara naɗe haka, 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 ta naɗe. In ta koma shi abin da ƙasa ta yi shine zai tashi ga rigar. Saboda haka ya jama'a, hatta kayan miya yanzu sun koma technology. Abinci ma yanzu an gane wanga diabetes zaka sawa, wanga mai hawan jini bai ci ne, wanga mai ulcer bai kaza. In babu ilimi a yi abinci? Saboda haka dama na yi muku alƙawari ba wa'azi zai yi ba, na rako ni ma in ji abin da zan ji in dan saurare ku, don haka na so zai iya da sako. Saboda haka sannan wani abu, wallahi ku dinga meeting, ku dinga haɗa kai, kuma a yi rubuce-rubuce, a yi rubuce-rubuce. Matsalolin da kuke muwa da su suna buƙatar yaranku su dinga aikawa. Ana rubutu, ko da yake mun ga alamar Allah ya da sojoji suna dab da cin nasara, amma a dinga aikawa, ana rubutawa, ana sanar da hukuma halin da ake ciki.
Ku haɗa kanku da kun ga wanda ba ku yarda da shi ba, ba ku saba da shi ba, ku yi ƙoƙari wani ni wanga mutum ba, ka nemo wanga mata fa, gashi gashi, ku dinga yi kuma ku taimaka ma gwamnati. Sannan mutum ya riƙe addini, in yayana ta kama mutum dai ya zama ya tafi da imaninsa. Muna roƙon Allah ya ƙara kawo muku zaman lafiya da tsaro. Allah shi yi ma wannan ango albarka. Shi ne rana na farko da na tsaya wannan gari a wa'azi gaba ɗaya rayuwa. Saboda haka gaskiya albarkar ɗan kaza a dangare yakan ɗan sha ruwan abun. So saboda haka wallahi wannan aure naka mun ji daɗin shi sosai. Muna roƙon Allah ya ba ku hankuri da juna. Sai dai nikan sa doka, in kai walima ka kire Malam Kabiru Gombe, to sake matan nan haramun nan. Ba a sake ta, bai yiwuwa a ce ka saki mai tai ga iska a ce aure babu, dole a yi hankuri. Dole a yi hankuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم، فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض ومن فيهن وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
لا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية. البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت، الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام. فالرابح من فاز بمتابعتهم، والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan gari na Ɗan Musa, Ɗan Musa Local Government, Dutsin-Ma Zone, Katsina State of Nigeria. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya, munasaba da ta haɗa mu a wannan wuri shine taya ɗan uwanmu a Musulunci murna ta karuwa ta aure da Allah Maɗaukin Sarki ya bashi, Malam Mudassir, wanda ya lallaba ya samu amarya Malama Aisha.
Allahu Akbar!
A kara a gane abin da ke faruwa, wani faru da gaggautawa faru. Ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka. Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Allah ya sa amfani yaya waɗanda za su amfani, a haifi yaya da za su amfani Islam. Shi ango Allah ya bashi ikon ciyar da amarya da halal, da ba ta tarbiyya ta addinin Musulunci. Ita kuma amarya Allah ya ba ta ikon yi wa ango biyayya cikin biyayya ga Allah da manzansa. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Malam Mudassir, kai ma ina maka wannan addu'a. Allah ya sa amarya Malama Aisha, ɗa na farko da za ta kawo mana duniya, ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan. Ɗa na biyu sai ta haifo mana limamin Turugo na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku sai ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ɗan auta kuma ga Alarama Nasiru Gangare daga Gwandu sai da gangaro. Daga nan in ta ga dama ta ƙara, in ta ga dama ta bari, we don't have any problem. Mu a wajen mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Waɗannan manyan dakaru inda suka dirka shirka da bid'a dole su tattare nasu ya nasu sayi da dare musu. Ba dogon wa'azi zan yi ba, mai gida ya riga ya kammala wa'azi. An kammala sukuwa, saura zamiya. To bari mu yi zamiya, daga nan sai in zama in cika wa riga ta iska.
Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa inna lid-dunya abna wa lil akhirati abna, fakunu abna al-akhirati wa la takunu min abna'i dunya. Yace duniya tana da yaya, lahira ma tana da yaya. Eh? Yaya na duniya plural, singular dan duniya. Lahira ita ma tana da me? Tana da yaya. Sai ya ce to ku zama cikin 'ya'yan lahira, kada ku yi ku zama cikin 'ya'yan duniya. Wannan ya ba mu taken darasin mu na yau, wato shine ɗan duniya. Allah ka raba mu da ɗan duniya. Ka raba mu da zama ɗan duniya. Ka raba matanmu da ɗaukan cikin ɗan duniya. Da haihu ɗan duniya. Kar ka bari mu aure ɗan duniya. ‘Yar ɗan duniya. Da ‘yar duniya. Akwai bukatar mu gane wane ne ake cewa ɗan duniya. Kenan karatu ya tashi ya koma cikin suratul Yunus. Sai Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
To kai su.
أولئك مأويهم النار بما كانوا يكسبون.
Wato a cikin maza ana samun yan duniya, a mata ma ana samun me? To amma matsala shine ya zan yi in gane ɗan duniya. To ku saurara, Allah da kansa ya mana bayani. Allah da ya halicci ɗan duniya, ya san ɗan duniya, sai yake mana bayanin ɗan duniya yadda za mu gane shi. Idan mace ce ‘yar duniya, ya za ka gane ta? Sai Allah ya ce to ga yadda za ku gane. Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana. Lalle waɗanda ba sa fatan haɗuwa da mu. Wannan siffar ɗan duniya da farko kenan. Ba abin da bai so a duniya kamar kai magana haɗuwa da Allah. Ba abin da bai so a duniya kamar kai magana mutuwa. Ko taɗi ake, ana tsakiyar taɗi, taɗi ya yi nisa, tafiya ta yi nisa, sai kai shi kace Allah sarki. Yanzu wata ran fa haka gaba ɗaya mu mun mutu mun kuma zuwa ga Allah. Sai kalle ka ce na ta'ala matsalar ka kenan, ba ka da daɗin fira. Sai ana zaune ba. To da ka samu wannan ɗan duniya ne. Shi ko a taɗi bai so a yi magana ne? Wai shi da ka kawo maganar mutuwa ka ba ta hira. Wai ana zaune lafiya ko me ya kawo maganar mutuwa? Ah, yau dama mutuwa ba sai ana zaune lafiya take zuwa ba. Kenan yadda za ka gane shi, siffarsa ta farko shi ne Allah ya ce mana innal ladina la yarjuna liqa'ana. Lalle waɗanda ba sa fatan haɗuwa da mu, ba abin da ba su so kamar haɗuwa da Allah, ko taɗin lahira ba sa so. Idan kana so kuna taɗi labari ya kyau, ba shi labarin wani katafaren gida da ta wuce ana ginawa a Katsina, ba shi ba labarin wata busheshiyar mota da ta fito 2015, ba shi labarin 'yan ƙwallon kafa da aka kara da su suka ci nasara a watan September, ba shi labarin ɗan ƙwallon kafa da ya fi kowa signing fees mai yawa, Ronaldinho, signing fees ɗinsa $20 million. You are completely useless and hopeless.
Yes.
Na ji Ronaldinho ya samu $20 million. Please, gentlemen, let me ask you a simple question. How much did you get out of that $20 million? Nawa aka baka a ciki? To me amfanin surutun ka? Wato in kana so taɗi ya daɗi, ba shi labarin wata kyakkyawar yarinya da ka gani. Nan ne za ka ga ya tsaya, ya natsu, yana murmushi, yana fara'a, bai so a yanke labarin, saboda ana labarin ne, labarin duniya. Da ka ce kai an ce jahannama tana da ƙofofi guda bakwai, sai ce matsalar ka kenan. Yanzu kunya ta tashi, me ya kawo maganar lahira? Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce wa radu bil hayatid duniya. Sannan za ka gansu sun yarda da rayuwar duniya. Wani ma'annu biha, sun samu natsuwa da ita. Hankalinsa ya kwanta, ya miƙe ƙafa, ya babbaje.
Idan kana magana da shi, wallahi da dama ko insha Allah ba za ka je na faɗa ba, saboda shi a wurinsa bai ma yadda akwai lahira da ke iya zuwa ta yanke wa ɗan adam jin daɗin rayuwar duniya ba. Wannan shi ne wa radu bil hayati duniya wa ma'annu biha. Sun samu natsuwa da ita, sun samu kwanciyar hankali, yana ga ba matsala, ga kuɗi a hannunsa, ga yadda sauran ƙuruciya, ga neran Najeriya, lafiyarsa kalau, babu inda yake masa ciwo. Yau an tafi Dubai, gobe ana Germany, gata ana San Francisco, citta ana Las Vegas, masoro ana Chicago, kimba ana ana yawo, ana zagaye duniya, hankalinsa a kwance, bai da matsala, hankalinsa ya kwanta. Wasu manyan Najeriya sun shiga jirgin sama, jirgin sama sai da tsakiyar sararin samaniya wajen kafa 37,000 a sama, ana shan shayi a business class, ga AC, ga juice. Ɗaya daga cikinsu sai ce, "Kai, yanzu tsakaninmu da ƙasa kafa 37,000, da jirgin da zai kuli kulin rakiya ya wo ƙasa, kusan dai ba mai fita. Kana isa lahira mala'iku suka fara ma tambaya da Larabci, ya za mu yi ansa?" Wallahi manya sai ga kofin shayi na kubucewa ƙasa. Kawai ambaci lahira. Wa radu bil hayatid dunya. Me suka yi da shi? Rayuwar duniya. Wani ma'annu biha, hankalinsu ya kwanta da rayuwar duniya, suna ganin ba matsala, duniya ita kawai ake tunani koyaushe. Nawa aka tara, account nawa aka buɗe, akwai saving, akwai current, akwai fixed deposit, ko ina kuɗaɗe ne, harkoki na tafiya, kuɗi na shigowa suna fita. Shi bai ma tunanin akwai wani abin da ake cewa lahira. Yana ganin idan ka mutu ma laifin ka ne. Laifin waye? Wallahi akwai manyan Najeriya da sun ɗauka in ka mutu laifin ka ne. Ba za a gane wannan ba sai wani babba ya mutu. Ka je wajen jana'iza ka ga ikon Allah. Wallahi in aka fara fakin da waɗannan rusa-rusan motoci, kawai mutum ya fito yana saba riga ta sha sitati. Ana cewa ai Allah ya masa rasuwa, Alhaji Dan Asabe, Allah ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Ya ce, "No, no, yeah, I know he's already dead, but what is the cause? Cause, what is the cause?" Wai ya san ya mutu, wato amma bai jawo ya mutu. Ce wallahi Allah ne dai ka ce. No, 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 stop about that. A wani asibiti ya kwanta? Aka ce ai ranka ya daɗe, an kwantar da shi ne a Dr. Sharp Sharp Hospital. Dama da ya yi shiru sai ce, "Oh God, that's the problem. I have been telling him." Wai ya daɗe yana gaya masa bai lafiya ne da kwanciya irin wannan asibiti. Ya zai je quack doctor suna duba shi? Ya ce na san wani asibiti a Germany, da an kai shi can, I am 100% sure he will have been alive by now. Wai da an kai shi wani asibitin da yanzu na nan bai mutu ba. Kenan yanzu shi a wajensa me yasa wannan mutumin ya mutu? Ba kai shi hannun ƙwararru ba shi yasa ya mutu. Saboda shi bai zama Allah na iya turo a karɓi rai ba. Idan aka ce a ai hatsarin mota ya mutu, ce accident ne. How did it happen? Wai ya aka yi? Ce eh haka dai Allah ka ce. No, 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 no. Ce ya direban da yake tuka shi ƙwararre ne? Ce a ƙwararre ne, yana da lasin. Ce yau shekararsa 20 yana tuka mota, yana da lasin, bai taɓa hatsari ba, kai dai Allah ne ya kawo. Sai ce okay, stop, stop. Ana canza taya position in every 1,000 kilometers. Shi dai har yanzu bai ga Allah ne ya kawo ba. Wai shi dole sai ya samo dalilin da shi ne dalili. Wa radu bil hayatid dunya wa ma'annu biha. Saboda haka shi yana ganin ba matsala. Duk mutumin da ka gan shi da wannan siffa, ya miƙe kafa a rayuwar duniya, ya yarda da ita, ya natsu da ita, hankalinsa ya kwanta da ita, to wannan ɗan duniya ne. Ba nan ne kawai za ka gane shi ba. Allah ya ce wallazina hum an ayatina ghafiluna. Da waɗannan waɗanda dangane da ayoyinmu za ka same su rafkananu ne. Za ka same shi babu ruwan shi da Qur'ani, babu ruwan shi da zuwa wajen wa'azi, ba ruwan shi da neman sanin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwan shi da maganar Allah. Qala Allah ta'ala ba ta ma cikin ajandarsa. Karatun Qur'ani bai ma cikin ajandarsa. A motarsa na za ka samu kaset kaset guda 30, in Allah da ba kaset ɗin wa'azi a ciki. Da kaset ɗin ɗan wake a silba, Michael Jackson, eh? Eh? Ko ba su ba ne? Sai kaset ɗin Usher, 50 Cent in the Club, Celine Dion, Shakira, Ashanti, Tupac, duk gaba ɗaya kaset ɗin za ka samu kaset ɗin kiɗa ne. Yanzu mutum zai sai mota ya haɗa mata kaset ɗin kiɗa na naira 500,000. Wai wannan kayan kiɗa ne aka haɗa wa mota. Idan aka sa kaset, aka sa volume, aka sa CD plate, mota kamar za ta tashi sama. Ji kake jik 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 jik. Shi kuma ya riƙe sitiyari, sai ka ce kadangare. Ya ɗaga gilas, ba ka san me yake faruwa ba. Ya riƙe gangan yana. Kaset ɗin kira'a babu. Kaset ɗin wa'azi babu. Sheikh Yakubu Musa ba za ka taɓa jin shi a mota ba. Sheikh Abdullahi Bala Lau babu. To balle su Malam Gero sarakan ta rogo. Na ce me yasa baka jin wa'azi? To akwai mutum wuta bai shirya ba. To shi ke da ran da ka shirya aka kyauta. Tunda dai matsalar ka shi ne tafiya wutar baka shirya ba ne ba ka so. To ka shirya, wata nan za a kai ka bayan ka gama shiryawa. Duk makarantar Alƙur'anin duniyar nan bai san su ba. A motar sa ba za ka ji Abdul Basit ba, Ibn Abdul Samad. Ba za ka ji kirar Minshawi a motar shi ba. Ba za ka ji Abdulrahman Sudais ba. Ba za ka ji Shuraim Ali Sa'ud ba. Ba za ka ji Juhani ba. Ba za ka ji Mahir Mu'aikili ba. Ba za ka ji Mashari Ibn Rashid Al-Afasi ba. Ba za ka ji Abdul Khaliq ba. Ba za ka ji Ali ba. Aliyu Jabir. Duk wani karatun Qur'ani na manyan makarantar Qur'ani duniya ba za ka ji shi ba. Balle ka ji su Abubakar Adam, su Alarama Nasiru Gobe, su Alarama Ahmad Suleiman, babu. Duk kaset da za ka gani a motar kaset ɗin kiɗa ne. Wallazina hum an ayatina gafiluna. Shi ya rabka daga barin ayoyin Allah, bai san jin Qur'ani, bai da alaka kowace iri da Alqur'ani mai girma. Malamai suka ce idan za ka yi kwana 10 baka buɗe Qur'ani ka karanta ba, kai ma ka shigo cikin wallazina hum an ayatina gafiluna. Malamai suka ce duk yadda ka rabkana a duniya, idan rana ta fito kamin ta faɗi, ka tabbatar da kayi abu biyar. In ba ka so ka shiga wallazina hum an ayatina gafiluna, duk yadda ta ɓaci, duk yadda ta rikice, idan rana ta fito kamin ta faɗi a samu sanda ka karanta Alƙur'ani mai girma. To yanzu akwai wanda in ka bashi Qur'ani bai san kan Qur'ani da kafafunsa ba. Alhaji wajen tafsiri irin Radul Azhan da na shiga bakar ba dubu mai mujalladi biyu, shi ana juzu'i na farko yana juzu'i na biyu, an buɗe Ma'ida ya buɗe suratul Zukhruf, saboda bai ma san inda ake ba. Sannan kuma Qur'ani ya riƙe shi upside down, kan Qur'anin sama kafafunsa ƙasa. Ana kuma yin tafsiri aka samu wurin gyaran ɗabi, shi ma karɓi aran biro ya je da tabaransa ya samu wani wuri. Wace irin musiba ce wannan? Duk yadda ta ɓaci in rana ta fito kamin ta faɗi ka samu sanda za a karanta Alƙur'ani. In ba ka so ka shiga wallazina hum an ayatina gafiluna. Abu na biyu, duk lokacin da ka tashi rana ta fito, kar ka yadda rana ta fito ta faɗi baka samu lokacin da ka yi wato ainihin hailala ba. Dole ka samu lokaci. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana so aƙalla ka yi 100 a kowace rana. In za ka iya ka yi 100 da safe, ka yi 100 da yamma. Wannan duk yadda ta ɓaci ko dambe ake, samu lokacin da za ka yi wannan. Abu na uku, samu lokacin da za ka yi tasbihi. Subhanallah, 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 subhanallah. Duk yadda ta ɓaci ka samu sanda za ka yi aƙalla guda 100 a kowace rana. Duk yadda ta ɓaci. Sannan tasbihi ya fi falala da lada idan aka haɗa shi tare da tahmidi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. In za ka iya kuma haɗa su su zama kalimatul arba'a. Bayan Qur'ani mai girma babu abin da Allah yake so kamar su. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wannan su ake cewa kalimatul arba'a. Bayan Qur'ani mai girma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu zikirin da ke da lada kamar wannan. Duk yadda ta ɓaci ko matarka ta baka haushi, samu lokaci kai wannan. Abu na huɗu, in ka tashi rana ta fito kafin ta faɗi, duk rikicin da ake ciki, duk yadda ka zama engaged, duk yadda ka zama too busy, occupied, Light on. To ka samu lokacin da za ka yi istighfari. Me? Istighfari. Mafi karanci ka yi sau 80. In ka zama rago na ƙarshe kai sau 10. Rago na ƙarshe kenan. Shine rana ɗaya zai samu sanda zai zauna istighfari guda nawa? Guda 10. In son samu ne ka yi 80. In son samu ne ka yi 100. A kowace me? A kowace rana. Ana so ka yawaita istighfari, yana yaye matsala da yawa. In son samu ne ka tabbatar da ka karanta sayyidul istighfar. Ka yi ɗaya da safe, ka yi ɗaya da yamma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka karanta da safe da yaƙini in ka mutu da rana ba za ka tafi wuta ba sai ka shiga aljanna. In ka karanta da yamma da yaƙini in ka mutu a wannan daren ba za ka shiga wuta ba sai ka je aljanna. Sayyidul istighfar. Ka yi ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Abu na biyar, duk yadda ta rikice daga safiya kafin rana ta fara ka samu sanda kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Ka samu sanda za ka yi wa salati Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafi gajere Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Mafi gajere kenan. In za ka yi an fi so kai salatu Ibrahimiyya. Salatu Ibrahimiyya ma in son samu an fi so kai wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Full stop, salatin ya kare. In son samu ne ana so kai wannan. Rago na ƙarshe shine wanda zai yi sau 10 a kowace rana. Sau nawa? Sau 10. Amma jarumi ana so kai ta yi iya abin da Allah ya baka dama. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne zai makwabce ka, gidansa ya fi zama dab da naka a cikin aljanna ranar tashin alkiyama cikin al'ummarka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi su ƙoƙarin yi min salati. Bari tambaye ku, wa yake so ya zauna tare da manzon Allah a GRA aljanna? Kusa annabi aljanna ba a ghetto area yake ba. A ina yake? A GRA. Ya Allah, in zaka ba mu aljanna kai mu GRA. Tare da mai gida. Kuna son zuwa? Sai ce Allahu akbar. Yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Yi wa manzon Allah me? Salati. Salati ingantacce da aka ruwaito da isnadi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba salati dan bid'a ba. Ka san dan bid'a sai hana mutane bacci a anguwa da salatin da ba ma san inda ya samu shi ba. Allahumma salli ala Allahumma salli ala man azallahu al-gamamu. Allahumma salli ala Muhammadin adada zinati arshika. Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alaihi. Allahumma salli ala Muhammadin ma nafaqat tama'im. Ma nafaqat tama'im. In ba ka so ka fada cikin wallazina hum an ayatina gafilun, duk rana in ta fito kamin ta faɗi Allah yana bin ka bashin wa'annan abubuwa guda biyar. Yi lissafi yau ka yi wa'annan abubuwan guda biyar, ko akwai wanda kai, akwai wanda aka yi tsimbire ba kai ba. Idan akwai wanda ba kai ba to da sauƙi, yanzu in ka tashi daga wajen wa'azi ka koma gida, kamin kai bacci ƙoƙari fill in the blank. Samu yadda ba kai ba ka cika. Kuma daga nan ka ɗora wa kanka kowace rana ta duniya wayannan abubuwan guda biyar ba za ka sakaci da su ba sai ka yi su. Idan kai wannan to wallahi ka riƙe hanya tiryan tiryan zuwa aljanna. Amma daga sanda wayannan abubuwa guda biyar babu ruwanka da su, daban da ka yi su ba baka sani ba, kullum lissafe lissafen duniya kawai ake yi na banza da wofi, to ina tabbatar maka da cewa ka fada cikin yan duniya. Allah ka raba mu da fadawa cikin yan duniya. Yanzu ga irin bala'in da ake ciki, yadda mutane suke kokuwa duniya sai an same ta. Yanzu akwai waɗanda barayi ne a ofis, kullum za a rubuta ƙarya a ɗebi kuɗin talakawa saboda a ji daɗin duniya. Idan ka saci kuɗin Ɗan Musa Local Government, mutanen Ɗan Musa Local Government kun kai mutum nawa? Kun kai 10,000?
Miliyan 1 da wani abu.
100,000?
Miliyan 1 da wani abu.
Kun kai wajen mutum miliyan?
Da wani abu ba.
To bari mu rage mu baku mutum 200,000 kawai.
Mun gode.
Idan ka saci kuɗin Ɗan Musa Local Government naira 200,000, honorable chairman, honorable secretary na local government, eh? Honorable ma'aji, honorable auditor, honorable DAF, ko zaka da wani shi ne DAF, Director of Admin and Finance, DAF. To in kiyama ta tsaya, wayannan mutane guda 200,000 da ke local government din, da mata da maza da manya da ƙanana da kuturu da gurgu da makaho, kowa sai an ɗiba cikin ladarka an bashi. To wani rubuci amma ba san ladar da za ka je da ita lahira ba, wacce za a kwasa wa mutum 200, 200,000 kuma da saura. Idan kai ma'aikacin state government ne, mutum dubu nawa ake da su a jihar Katsina? Miliyan 5 ake magana. To in ka saci kuɗin jihar Katsina, sai an ɗebi ladarka an raba wa mutum miliyan 5 ranar tashi alƙiyama, kowa dai ya samu. An raba wa mutum miliyan 1 sai ta ƙare, miliyan 4 ba su samu ba. Sai Allah ya ce to miliyan 4 nan kowa a kamfato zunubinsa a baka masa. Da Allah ko mudu ɗan ɗaya ake kamfatowa, mudu miliyan 4. Balle ma'aikacin gwamnatin tarayya. Ku zagaya jihohi da ƙananan hukumomi. Kun san abin da ya fi komai tada hankali? Rigima za a yi ta yan Boko Haram ko wani abu mai kama da haka, a koro yan gudun hijira, mutane an kona gidajensu, an kashe matansu da 'ya'yansu, ba su ma san inda suke ba, suna sansanin yan gudun hijira. Amma haka nan wani ma'aikaci zai zauna ko a local government ko a jiha ko a wata ministry ko a NEMA ko a SEMA ko wani abu mai kama da haka, a tsaya a yi rubuce-rubucen banza da wofi da sunan za a tallafa wa 'yan gudun hijira, sannan ya kwashe kuɗin ya je ya gina katafaren gida Abuja, ya sai katuwar mota yana hawa. Wa'annan bayan Allah suna sansanin 'yan gudun hijira, ba su da abin da za su ci, sauro na kashe su, mutum 3,000 na zagayawa a banɗaki ɗaya, ba Izal, kullum ƙwayoyin cuta ake ɗiba, ana sanyi, ba su da bargon da za su bugu. Duka an yi lissafi, ya tattara shi kadai, matsiyaci ya murkushe. Yanzu wannan ko kai aka ba takarda da biro aka ce ka rubuta 'yan wuta, ba za ka sa sunan shi a ciki? Saboda neman me?
Duniya.
Saboda duniya. Wani dan fashi da makami ne, saboda neman me?
Duniya.
Duniya. Wani barawon shanu ne.
Na'am. Duniya.
Neman me?
Duniya.
Duniya. Wani boka ne.
Duniya.
Saboda neman me?
Duniya.
Akwai wanda za a tura shi a ce ya je shi ya kwakwalo idon gawa daga kabari, sabuwar gawa, kuma ya je ya tura kabarin ya kwakwalo, saboda neman me?
Duniya.
Wanda za a ce ya je ya yanko azzakarin gawa ya kawo. Jiyan nan ake turo mu wani clip, wata mata ana fira da ita, bokaye sun nuna mata hanyar da za ta yi kuɗi ta zama miloniya, shine duk sati ta samu sabuwar gawa da ta mutu ta yi zina da gawa. Saboda ka ita aikin ta zina da gawa waki. Duk sati za ta je mutuware, gawar da aka samu kamin a mata wanka a ɗauke ta a je a binne, sai ta ba mai gadin mutuware kuɗi ta shiga ta yi zina da gawa. Yanzu akwai mutane suna nan da bokaye suka sanya su zina da gawawwaki. Haka za a zo mutuware a ba mai gadin mutuware kuɗi da lambar waya, da an kawo ta gawar mace da daddare, sai da safe za a jana'iza, sai a buga masa waya, cikin daren zai zo ya yi zina da ita. Wata ma an mata wanka, an sa mata likafani, saura a je a binne ta, ya kwance likafanin ya tube ta yi zina da ita. Kawai matsiyacin boka ya ce sai ya yi wannan zai samu kuɗi. A nan Katsina an kama wani na luwaɗi da sabon musulunta cikin masallaci saboda neman mai Kuɗi.
Duniya.
A nan Katsina akwai wanda ya mutu, sai da ya mutu aka gane mai bautar gunki. Ga malam giwa, har gunki an kawo mana saboda neman mai Saboda neman duniya.
Duniya.
Akwai waɗanda yanzu aikin su satan jarirai. A asibiti za su je a haɗa kai da wata nurse a bata kuɗi a sace jariri. Akwai inda ake zuwa saida kowane jariri da farashinsa. Wannan kuɗin wai a shiga babban mota, a gina babban gida, a sa riga mai tsada, a je a yi rikita-rikita ta duniya, shikenan. Wai shiga kabari wannan shi ba matsala ba ne.
Lahira bai ba tunani. Wai an zo za a yi wa gaye wa'azi, aka ce kai ka biya hankali ba, ka san lahiran nan, aljannan nan fa ba kowa zai shiga ba. Abinda muke yi nan Allah za mu shiga aljanna kuwa? Ya ce kai baba ka kwantar da hankalinka. Ya ce a lahiran nan fa mutane ne da yawa, abin ribibi ne. Saboda ka in ka zo ƙofar aljanna, in ka faki ido kawai sai ka rifta, sai ka fuske. Kofar aljanna ne, wai zai faki idon mala'iku sai rifta. Wai ya rifta wai sai ya fuske, wai sai ya fuska ya sha kurum. Wannan duka ana yi saboda a tara me? A tara duniya. Yanzu matasa suna nan da dama mai da su 'yan luwaɗi. Je ka Abuja. Matashi ɗaki ake kama musu kamar yadda ake kama wa karuwa. Dan wani matashi daga nan da Musa yana zaune a Abuja, baka san me yake ba. Duk bayan wata ɗaya zo da wata 'yar mota 307, yana sa galila, yana walƙiya, yana sa Mr. Shoe ko Misrati, yana ɗan muzurai haka, yana polish. Shi ba honorable ba, ba SA ba, ba ɗan majalisa ba, ba komi ba, baka san me yake yi ba. An gace me kuke ce harka ake yi. Wallahi kai saurin burge ka. Matashi kai baka shawara, sai haka bincika da kyau me yake yi. Wallahi in ba sa abu gogo yake. Akwai wanda ma aka wajen luwaɗin aka ɓantare masa sifirin ɗin ta kashi. Daga nan bai riƙe ba haya. Sifirin ɗin da ke control ɗin ba hayan an ɓalle shi wajen luwaɗi. Daga nan kullum sai ya sa pampers. Kun san irin pampers ake sa wa jarirai ɗin nan? To akwai babba irin da manya. In ba haka ba duk inda ya zauna sai ya bata shi da najasa. Saboda neman me? Yanzu 'yan mata ake amfani da su su kawo samari. 'Yan mata ake amfani da su. 'Yan mata. Kawai a samu kyakkyawar yarinya a bata kuɗi. Kawai ta shiga tsirara tsirara. Kawai gaye ya gani, kawai ya haɗa yawu. Ya ɗan latsa sai ta bashi haɗin kai. Ha? Akwai wani gaye a Kaduna haka aka yi. Ya ce to ai sai mu tafi hotel. Ta ce dan me za mu je hotel, mu tafi gidanmu. Gidanku kuma? Ya za a yi mu tafi gidanku? Ta ce ai ba kowa a gidan. Babana da mahaifiyata da yaran gidan duk sun tafi hutu. Ni ma ina jarabawa a makaranta ne yasa aka bani. Ni ma da yanzu na tafi. Ya ce a to mu je. Ta ce mai gadin ko bai da matsala, dama nawa ne. Kawai aka je, mai gadi ya buɗe gate. Kawai aka shiga. Gaye yana kallon terrazzo da fulawa da interlocking. Katafaren gida, katafaren bene. Aka shiga falo, ya ga Chinese carpet, ga leather chairs, one seater, two seater, three seater, royal chairs. Ta ce ya zauna, ya zauna, ta bi matakala, yana kallo, yana fito, yana haɗa yawu. Da ɗan zanzaransa ass down. Can ta sauko ta ce ai sai mu wuce falon babana na sama. Ya ce okay, ta wuce gaba. Shi ya biyo ta yana takawa yana ɗan bouncing haka na irin da gayu. Ana taka bubbles aka hau sama. Ya je ya samu wani falo ga wani irin candlelight. Bai taɓa shiga falo mai kyansa ba. Ta ce feel relax, feel at home. Ce no problem, no problem. Aka ba shi kujera ya zauna. Ta ce bari in sauka ƙasa in hauro mana drinks. Ya ce to. Tana sauka dama ya aka ɗauke ta. Wasu murzan murzan kati na ƙasa. Tana sauka aka sallame ta ta yi gaba. Su ko suka kukkulle ƙofa. Yana jira yarinya ta haurawa. Kawai sai ga wasu murzan murzan kati sun hauro. Yaya suka ce za ka sani. In ya yi ihu ma ba wanda zai ji ihu kamar za. Suka kama matsiyaci suka tube shi. Suka murɗe mar kunne. Sai gashi ya sauko yana tafiya kamar agwagwa. An balle masa sifirin. In ya ce kai kara sai cikin gidansu suka same shi, me kai shi? In ya ce wata yarinya ce, wace ce? Bai san ta ba, bai san daga ina ta fito ba. Wai bunsuru ya je barbara ya dawo da ciki. Wai duka wannan saboda me ake yi? Duniya. Yanzu akwai wanda bokaye suka sa zina da mahaukata. Mahaukaciya. Shi yasa za ka ga mahaukaciya da ciki ka rasa yadda aka yi. Ba ku ga mahaukata suna yin ciki ba? Suna haihuwa, wa ke ɗirka musu cikin? Kai so honorable ne baka sani. Ko wani Alhaji babba, ko wani ɗan amore, wani ɗan duniya ne. Haka.
Za a samu mahaukaciya da tsiya-tsiya a tuka ta cikin jib a kulle a gaba da ita, baka san inda aka yi ta ba. Akwai waɗanda ake sa zina da dabbobi. Yanzu 'yan mata saboda neman duniya in sun je wajen bokaye, wai ta sai ta aure mai kuɗi. Babban bala'i. Mata, baka da kuɗi yanzu? Ha. To in Allah ya baka shi kenan. Amma ba ka bai shekara 10 kai kana nema, ran da mai kuɗi ya zo za a taka ka wuce. Ƙarya nake? Saboda dattawa da tsofaffi suna da san duniya, duk sun zama 'yan duniya ba sani ba. Ya haihu ya amma ta sayarwa ce. Kaga wani mutum ya zo daga Abuja yana neman yarinya, wai uban take buɗe masa ƙofa yanzu. Kaga tsoho ba kunya ba tsoron Allah. Wai saboda yanzu zai tafi yana bashi 250,000. Har da wani ruku ruku yake yana cewa an yi sori, an yi sori, ai tun shekaran jiya muke. Wai tun shekaran jiya suke duban hanya. Wai shi uban yake buɗe ma ƙofa. Yana ai shi ke neman ta sallah. Sakataren dindindin ne. A ma'aikatar ta ba da karafa. Baka da hankali, baka san me ake dindindin ba. Akwai dindindin mai yan malfa cika rigar sa iska. Kai kana jin da akwai dindindin mai yan malfa zai koma hoto ne? Wani sakataren dindindin. Wai kawai saboda yana da kuɗi. Wai yarinya hafalanci wata ke mata da sauran yaran gida. Saboda ba ke neman ta mai kuɗi. Ka ji tsohuwa tana Allah sarki yan lele ta tun kina karama muka gane kina da kashin arziki. Saboda ita ma uwar yan duniya ce. Yar mai ce? Yan duniya ce. Yanzu yan mata ne wasu ke zuwa wajen bokaye wa a musu aiki su auri mai kuɗi. Su auri wa? Mai kuɗi a musu aiki. Kun san bala'i? Wallahi da tsakar dare boka yake zuwa da su makabarta suna tsallake kabari. Wata yarinya tana gaya mata ce ƙawarta hida aka sa ta tsallake kabari sau bakwai. Da tsakar dare. Bayan ta gama tsallakawa bokan ya ce to sai ya yi zina da ita tsakanin kabari da kabari. Yanzu bokaye a makabarta suke zina da 'yan mata. Tana to ya na iya ni dai in samu mai dan dama dama ko dai yan kamarin nan ya zama yana da ita to. Maza kuma dama sun kasa su kashi kashi. Akwai A, akwai B, akwai C, akwai D, akwai E. Wato kowa da kira ɗinsa. An ce A accountant, B banker, C custom officer, D director general, E elected officer. Wani ɗan majalisa Abuja kenan. F federal government appointment. Haka za a yi ta lissafawa. Har a iso T ka samu matsala. T teacher. Da an cewa za ta aure aka ce T class shi ke da gama da shi. Yanzu idan ka je wajen yarinya fira, abin da za ta fara dubawa da shirin mota ka zo. Ta ga ka zo da wata 4MATIC mai zafi. To sai ta fara girgiza kai. In ta ga da ƙaramin mota ka zo, ka zo da wata 'yar Toyota ƙarama haka, ko wata 'yar Golf 3. To an fara fira ta ƙwarai ido ta ga wace irin asir ka zo da ita. Da ka an bugo ma waya sai ta kalla. In ta ka ja wata Samsung Galaxy Note 3, Note 4, Note 5, Note 6, S2, S3, S4, S5, S6. Ha? Ko wata BlackBerry, ko wata iPhone 4, iPhone 5, iPhone 6. Ha? To sai ta fara girgiza kai. Kana to ya mata kina so na da mutum zai ki mutum. Haka za ta faɗi. Amma in ta ji ta fito yan Nokia nan da ake cewa da kani kashi, za ka ga aiki ya duniya ba a ƙara gane kanta daga Laraba. Wallahi ko Qur'ani ka haddace kamar Laraba nan sai ka samu matsala. Wai yan mata yanzu abin da ake kenan. Shekaran jiya ina Abuja aka turo min wani kilif. Wai addu'a ce da ake koya wa 'yan mata yanzu, 'yan mata ne ake koya addu'a, yarinya karama 'yan mata. Kusa addu'ar? Wai Allahumma arzuquni miji makale mata wa mansion wa akwati 12 mai taya wa kit wa zama a GRA wa standby generator.
Wa traveling abroad regularly a business class. Wa mijin da uwarshi ta mutu kuma bai da yan uwa da dangi ya tara kuɗi. Kawai ta lissafi lissafi. Da an gama, Allahumma inni a'udhu bika ajirni min miji talaka wa gidan ƙasa wa tafiya a mota ko yaushe wa dangin miji wa uwar miji da za ta kawo min matsala, wa miji mai sa da kai mishi ruwa a bandaki, wa miji mai cin tsiya mayan sakwara da tuwo, wa miji mai sa ni shara, wa miji da ba zai iya ɗauko min mai aiki ba, wa miji da bai bani kuɗin anko, wa wani mata ne aka raba wa addu'a ita suke yi. Kowace duniya ce. Me take so? Duniya. Duniya kaɗai take so. Yanzu ko makarantar mata ka je ga ikon Allah, makarantar mata aure ba, kusan me yake faruwa? Duk wacce ta zo za su kalle ta, kusa ina suke fara kallo? Ƙasar da za su fara duba su ga me aka rubuta. Wasu ga rubuta Nigeria was, Niger was, gwaggo shago bacin ke ja miki. Wallahi ko sallama take da za a ansa. Tana suke da Allah kin da ki samu ki zauna mana. Ke mutane suna taɗi kullum ki zo ki yanke mata da sallama. To saboda an gane matar talaka ko ta haddace Qur'ani. Amma idan suka duba ka sun ga rubuta Super Wax Holland, to sai a girgiza kai, sai a ƙara duba a ga Holland din Sheraton ce ko ba Sheraton ba ce. Idan aka duba a ga Sheraton sai a girgiza kai, sai a ƙara duba a ga exclusive ce ko ba exclusive ba ce. Idan aka ga exclusive sai a ƙara girgiza kai, sai a duba a ga design na wani wata ne. Yanzu muna cikin wani wata?
November.
Eh?
November.
Watan November. To yanzu design na Super da na Holland na November ya fito. Sai a ga design na wannan watan ne. Da an ga design na wannan watan ne. Hajiya, barka da ke, ku tashi ku ba ta wajen zama. Haka ba ku da kunya. Idan an gama ganin zanin da ta daura, sai a ɗaga kai kuma a kalli wuyanta a ga gwal ta sa ko bai ta sa. Sai a ga ta sa gwal, to gwal ɗin ma sai a ƙara duba a ga wani iri ne. Ɗan Saudiya ne ko ɗan Dubai ko ɗan Bahrain. Idan aka duba a gwal ɗin mai zafi ne, to kuma sai a kalli takalma da ta sa da jakar da ta riƙo. Wani iri ne? Made in Italy, made in Spain. Ha? Wani babban kamfani, Gucci, ko Guess, ko Nine West, ko Roberto Cavalli. To sai ka kamar za a mata ruku, amma ka duba jakar ka ƙofar Wambai. Ku kalli yadda duniya ta rarake. Shi yasa yanzu zaka auri mace, ka tanada mata ci da sha, ka sata a makaranta, kana biya, a wajen ta duk aikin banza ne. Ita kuɗi take so ta tara ta fara zuwa Dubai. Ƙarya nake? Ita ta fara safara Dubai buƙatar ta kenan. Wai ba magana a zauna a bi Allah ba. Saboda yar mece ce? Yar duniya ce. Ga ta daƙiƙiya, ba hadda Qur'ani, larabci mai kyau bata iya ba, azkar ɗin nan yadda kai kanta ya daƙiƙance ba bai shiga, saboda duniya ta riga ta dankwafe ƙwaƙwalwa. Amma man shafawa da shi sai Body Shop, sai da Neutrogena. Yarinya wai sai ta shafa man shafa naira 7,000 ko naira 13,000. Ubanta na kokuwa da masara, ina za ta samu kuɗi? Ba wajen gayu ba? Sadaka gaye zai bata, gaye yana sadaka? Da yana sadaka da bai yi wa uwar shi ba. Uwar shi tana can bakinta rabon da ta ci nama har ta manta, har bakinta yayi dafi, in ta cije ka sai an ma allurar tetanus. Bai taimake ta ba da zai zo ya taimake ki a banza, baki da hankali. Dan me bai taimaki tsohon shi ba? Tsohon shi yana nan ya ci ba ƙauya, duniya ta mai atishawa tsiya, ya koɗe ya bushe, da za ka kyasta ashana ka sami a Kwankwaso sai ta kama. Gaye bai taimake shi ba, sai ke sai zai ɗabi kuɗin banza ya baki. A ba haka ba ne, ya zubar da ruwa ne taka da shi. Ke rabu da wannan, yi karatun Qur'ani, koyi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi addu'a Allah ya baki miji na gari. Ko talaka ne in Allah ya ga dama bayan kin aure shi sai sa auren albarka kuma ya wadata shi. Yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa.
Shi yasa yanzu aure idan ya taso, saboda duniyanci da aka saka. Kai, ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ku tuna abin da ya faru a Kano ba da dadewa ba. An buga shi a intanet, mutane sun karanta. Ana rama yana ji muna tare da kai a Abeokuta a jihar Ogun. A nan Kano abin ya faru. Har kamfanin da ya wa yarinyar kwalliya sai da aka nuna mu. Kun san yanzu wani za a kai yarinya gidan miji, kamfani ne ake da shi na kwalliya. Su za a ɗauko a biya su siyo amarya kwalliya. Sai a wajen awa 1:30 ana kwalliya. A diga wannan, a zana wannan, a barbaɗa. Ga hawa, wai har ma hanci ta gajeren hanci take da shi. Wa akwai da wajen kwalliya za a ƙara mata hanci. To idan aka wanke ba, hancin zai koma yadda yake ko ba zai koma ba? Haka aka zo ana yi wa amarya kwalliya wajen awa 1:30 tun bayan sallar magariba. Yanzu an gama wa amarya kwalliya ta rincaɓa ado za ta fi buɗe kai. An zo an buɗe mota, ta daga kafa ɗaya ta sa cikin mota saura kafa ɗaya. Sai ta ji ladan yana kiran sallah yana Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ta cika kafa ta daga cikin mota. Aka ce ya haka? Ta ce ba ku ji an kira sallah. To in kira sallah kuma sai me? Ta ce wallahi ban tafiya ne na yi sallah. Sai kin yi me? Ta ce wallahi sai na yi sallah. Ce baki da hankali, kina da alwala ne? Ta ce ban da alwala. To baki san zaki wanke wannan kwalliyar ba? Ta ce to in na wanke sai mene ne? Sallah ba ta fi kwalliyar ba? Kin san nawa aka ce? Ta ce wallahi ko nawa aka ce sai na yi sallah zan je, ban tafiya ban yi sallah ba. Nan take yan uwa aka taru da kawaye, ba irin zagin da ba mata ba. Ta ce ta kafe ita sai ta yi sallah. Ƙarshe wata tsohuwa ta zo ta ce to ku yaushe za a tafi? Ku ba a tafi ba, ita ba ku bata ko ta yi sallah ba, ku bata ta yi sallah mana akalla dai an rage aiki. Aka ce to shi ke nan manyan sallah, a je a yi sallah. Amarya ta je ta sheƙa alwala, duk kwalliyar nan ta wanke ta. Ta shiga ɗaki ta fara sallah. Ana ta jira amarya ta fito shiru. Ana shiga sai aka samu amarya ta yi sujada, mala'ikan mutuwa ya zara yanta. A cikin sallah. Da ta tafi wajen buɗe kai ba ta yi sallah ba, mala'ikan zai fasa aiki shi? Da ina za ta mutu? Ba ta yi sallah ba wajen buɗe kai. An yi kyakkyawan cikawa? Yanzu ta mutu tana sallah, ban ce ya aljanna ba ce, amma dai ana sa rai ko ba a sa rai? Ta yi kyakkyawan cikawa ko ba ta yi ba? Kawai yan uwa, ƙawayen amarya duk ana tsatsaye ba a yi sallah ba. Da yan uwan amarya ana jira, kawai sai aka fito aka ce ai amarya ta rasu. Me ne aka ce ta rasu? Ta rasu? Wai a cikin sallah ta yi wa Allah sujada aka zara ranta. To daga nan kawai amarya kuma sai aka fara kuka, Hadiza, mi ko mun buta. Wai yanzu kuma shi kenan wai kuma ce yanzu a miƙo buta za ta yi alwala ta yi sallah. Kai Allah ka raba mu da zama ɗan duniya. Ka raba mu da auren ƴan duniya. Sai Allah ya ce ula'ika.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce ula'ika irin waɗannan mutanen ma'awahum nar kuma su wuta ne in ji Allah. Ƴan duniya ke. Saboda me? Bima kanu yaksubun, saboda abin da kasance suna aikatawa. Wallahi duk inda ka zagaya Qur'ani sai ka ga ɗan duniya wuta kawai Allah yake kai shi kai tsaye. Wani zai ce na yi zafi sosai. Je ka Isra'i man kana.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
To kai shi.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Ana rama je ka suratul Hud man kana yuridu hayata duniya.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم وهم فيها لا يبخسون.
Man kana yuridu hayata duniya wa zinataha.
من